Hausa Bakwai tashar al'umma a bar alfaharin.
Kuskuren baya kashi na 53. Bayan kamar minti 5 ta fito ɗaure da trowel. Tun daga sama ya ɗauki kallonta har zuwa ƙirjinta, sannan ya ɗauke kanshi. Tana mugun bashi tausayi, yarinya ce sosai. Shafiƙa ƙanwarsa ma ta girme ta, kawai jikin girma gare ta. Tana saka kayanta tana hawaye, yana lura da ita, yana ganin ta gama ya miƙe, don shi tunin ya yi wanka ya sauya kaya. "Muje," ya faɗa tare da yin gaba. Jiki a sanyaye ta ce, "Ba zan iya komawa gida ba, don ban san me zan ce wa mahaifina ba. Na yi wa mahaifina alkawarin na rabu da kai. Gashi na saba alkawarin da na yi masa." Ta ƙarasa maganar tana shashsheƙan kuka cikin tsananin firgici da tashin hankali. Ya jiyo yana dubanta a tsanake kamar ranar ya fara ganinta a rayuwarsa. A hankali zuciyarsa ta dinga tsinkewa a kanta, tausayinta ya mamaye sa, daidai dole ta koma gidansu domin ba zai sake kuskuren barinta a ƙarƙashinsa ba. Ya yi maganar a ƙasar ransa, zuciyarsa na doka da ƙarfi. Ita kanta dubansa take cike da matsanancin shauƙinsa. A hankali ta sunkuyar da kanta ƙasa, tana wasa da yatsun hannunta. Hawaye na zuba a yatsun hannun nata. Jikinsa a matuƙar sanyaye ya tako ya dawo inda take tsaye. Ya tsaya a gabanta yana kallonta. Ya ɗago kanta suka haɗa ido. A tare zuciyoyinsu ya buga da ƙarfin gaske. Ta lumshe masa idanunta, sai ga wasu hawaye shar sun biyo kuncinta. Ya bi hawayen da take zubarwa da kallo. Wani iri ya dinga ji a gaba ɗaya ilahirin jikinsa a dalilin tashin hankalin da ya ga ta shiga, wanda shine sanadi. Gashi bata ji ba bata gani ba, ya yi sanadin jefa rayuwarta cikin kunci. Ta buɗe idanunta fes a kan shi, har lokacin hawayenta sun ƙi tsayawa. Ya kai hannu ya ɗaga haɓarta ya sanya ƙwayar idanun shi cikin nata. Ruwan hawaye ne kwance a cikinsu suna turereniyar zubowa. Hannunsa ya kai kuncinta ya dangwala hawayen yana kallo cike da shauƙin da tausayinta. Yana sake da ya sanin ɗauko ta da ya yi. Ai kuma idan baka ɗauko ta ba, komai zai iya faruwa da kai. Zuciyarsa ta aika ƙwaƙwalwarsa tambaya. A natse ya dinga shafa fuskarta zuwa soft lips ɗinta. Zuciyarsa na tsalle da dokawa. Muryarsa a kasalance ya ce, "Mu je na kai ki hospital. Ki ɗauki motarki ki je gida. Tanwir, babu abin da iyayenki za su miki. Ke ɗin zuciyarsu ce." Cikin muryar kuka ta ce, "A'a, a da na san ba za su iya mun komai ba. Amma a yanzu da suka san ina tare da kai, za su iya mun komai." Cikin yanayi na tashin hankali ya ce, "Yanzu ma don sun san wanda kike so bai dace da ke bane, shi yasa a kullum nake faɗa miki ki cire soyayya ta a ranki, don burinki ba cika zai yi ba." Ya faɗa yana fesa mata iskar bakinsa mai zafi a fuskarta. Kana ya zagayo bayanta, ya kwantar da kansa a daidai setin wuyanta tare da lumshe ido na saƙon 2. Shi kaɗai ya san halin da zuciyarsa take ciki a yanzu. Bakinsa ya kai daidai setin wuyanta yana shinshina wuyanta, yana goga mata ƙasumbarsa da ke kwance luf a fuskarsa. Yana faɗa mata kalaman rarrashi masu sanyaya zuciya, sai dai ina, ƙwaƙwalwarta ta toshe ta kasa amincewa da maganarsa. Hakanan take jin tsoron zuwa gida. Gefe guda kuma yadda yake mata yana sake narkar mata da zuciya da gangar jikinta. Idanunta ta sake lumshewa. A haka yake ba ta shawarar ta rabu da shi bayan ya gama da rayuwarta, ya gama da zuciyarta da komai nata. "Ki yarda da ni Tanwir, wallahi ina son ganin ki cikin walwala da farin ciki, tamkar yadda nake son ganin sisters ɗina Halima da Shafiƙa. Wallahi komai zan yi, sannan komai zan zama, ba zan iya manta ki a rayuwata ba, musamman a wannan lokacin da nake jin kamar mun zama abu ɗaya. Matsalar deni ɗin ɗan fashi ne, ban dace ba a matsayinki." Ya numfasa ya ci gaba da magana a kasalance, "Ki tausaya min, ki tausaya wa kanki, ki haƙura da ni. Ba na son a dalilina ki samu matsala da iyayenki." Yana magana yana shafa ta, gaba ɗaya hannuwansa sun ki tsayawa guri ɗaya. Sai faman ruɗa mata jiki yake da salansa mai rikita lissafi. Gaba ɗaya ta soma ɗauke wuta, yanayinta ya canza, jikinta ya ɗauki kirma. "Iyayenki naki ne na har abada, amma Adnan fa na wani lokaci ne, don za a iya lokacin da zaki manta shi a rayuwarki kamar baki taɓa san shi ba.
Sai da ya ga tsayuwa na neman gagararta, sannan ya tsaida hannunsa guri ɗaya. Ya zura harshensa cikin kunninta yana sucking. Numfashi ta sauke da ƙarfi tare da juyewa ta shige jikinsa tana sakin wani irin kuka mai ban tausayi. Bai tsaya wata wata ba, ya rungume ta tsam a jikinsa yana lumshe rikitattun idanun shi yana shafa gadon bayanta. It's okay, Tanwir. Ita ma rungume shi ta yi tsam-tsam. A hankali ya sassauta rungumar da ya mata. Ya maida hannuwanta duka zuwa waist ɗinta. Yayin da still bakinsa ke setin kunninta yana mata magana cikin raɗa. Iskar bakinsa na shigarta a hankali. Ji ta yi kamar yana zarar ranta, yana maidawa jikinta. Ajiyar zuciya kawai take saukewa tana jin wani irin yanayi, gaba ɗaya tsigar jikinta sun tashi. Ji take kamar ta kasance da shi a haka muddin rai. Ki cire tsoro, duk tsanani ba a gudun iyaye don wani dalili, domin duk duniya ba ki da tamkar su. Ki yi wa iyayenki biyayya. Duk ɗa na gari yana son ya rabu da iyayensa lafiya. Don haka ki sa wa ranki a gidanku za ki kwana. Kuma ina baki haƙuri saboda na san ni ne sanadin da dad ɗinki ya ɗauki zafi a kanki. Kuma duk abin da za su ce, kar ki kuskura ki yi wata magana wacce za ta sake fusata su. Ɗago idanunta da suke zubar da hawaye ta yi ta sake kallonsa. Gani ta yi kamar ba shi yake mata waɗannan maganganun ba. Shi ya sa a kullum take ganin shi ɗan mutumin kirki ne. Ƙaddara ce ke yawo da rayuwarsa. Ya sauke mata numfashi a kunnenta sannan ya zara jikinsa a nata. Ya riƙo tsintsiyar hannunta ya nufi hanyar waje da ita har inda motarsa take. Ya buɗe gidan gaba ta shiga mota suka bar gidan. Shiru motar, babu wanda ya magana, kowa da abin da yake sakawa a ransa. Har ya kawo hospital ya sauke ta ya ƙara gaba. Ta bi hanyar da ya bi da kallo har sai da ta daina ganin motarsa, sannan ta shiga motarta ta nufi gida. Ai kuwa ranar ta ga bala'in da ba taɓa gani ba a gurin iyayenta. Momi kan har da duka ta rufe ta da shi. Bayan ta sauke mata maruka biyu a jere. Shi kuwa Daddy sai faman cewa yake, "Yanzu haka zaki min, Tanwir? Ina alƙawarin da kika mun kafin ki bar gidan nan? Shikenan Tanwir, na gode, na gode. Tunda da abin da zaki saka min kenan." Yana gama faɗar haka ya shige ɗakinsa, zuciyarsa kamar za ta kama da wuta. Momi ta bi shi. Yayin da Tanwir ta kwashi tsimman rayuwarta ta yi ɗaki, zuciyarta cike da gargaɗin maganar iyayenta da kuma gargaɗin soyayyar Jaguwa. Soyayya da ya ɗanɗana mata shi ya hana ta jin zafin duka da faɗan da Momi ta yi mata. Ta zube a kan katifa tana shafa kuncinta inda Momi ta sauke mata mari. Tana tuno abubuwan da Jaguwa ya yi mata a awannin da suka wuce. Tun daga ranar Tanwir bata sake haɗuwa da Jaguwa ba. Haka zalika ko ta kira baya ɗaukar kiranta. Amma dai tana maƙale a ransa. Tanwir ta yi addu'a, ta yi sadaka, amma kullum ji take kamar ƙara mata masifar ƙaunarsa ake. Haka nan sai ta zauna ta yi ta kuka tana magana a fili. Wa zai yaye min wannan damuwa? Waye zai mun wannan aikin da Adnan zai so ni a duniya? A hankali zuciyarta ta bata amsa da sai Allah. Allah ne kawai zai miki. Ki sake dagewa da addu'a. Allah ka yaye min wannan damuwar. Allah, idan Adnan alkhairi ne a rayuwata, Allah ka taɓa zuciyarsa a kaina. Idan ba alkhairi ba ne, Allah ka cire min son shi a raina. Allah ka mantar da ni waye Adnan a rayuwata. Kwance tashi ba wuya a gurin Allah. Kullum bikin Shafiq da Gali na ƙara matsowa. Har yau sauran kwana 7. Sadiq ne ya rabon Ivy duk inda ya dace a kai. Jaguwa kuwa tun satin bikin ya ajiye komai da za a ci a sha. 'Yan uwa da abokan arziki na nesa da na kusa duk sun hallara. Kowa ka gani farin ciki yake, har Jaguwa. Sai dai idan ya tuna shi ma ana dab da saka mishi rana da Hasira, hankalinsa sai ya tashi. Shirye-shirye ya yi nisa, har yau Friday aka yi kamun amarya a nan unguwarsu. Ba ƙaramin kuɗi Jaguwa ya kashe ba. An yi biki na 'yar gata domin a hall aka yi komai. Mata kuwa kamar za su cinye sa. Duk inda ya yi idanun shi na kan shi. Bayan an gama biki, hakan nan zuciyarsa ta umarce sa ya sake gwada Hasira, don haka ya aika ƙaramar ƙanwarsa Halima ta kira masa ita. Hasira na tare da su Baraka da suka zo biki suna hira. Hali ta shigo ɗakin ta ce, "Anti Hasira, Yaya Adnan na kiranki, yana ɗakin Yaya Sadiq. Ta fice abinci. Hasira ta bi Baraka ta ce, Hasira ta dubi Baraka ta ce, "Ina zuwa, oga ya yi kira." Ta figi mayafinta ta nufi ɗakin, ta same shi zaune, fuskarsa a ɗaure, sai da gabanta ya faɗi. Muryarta a raunane ta ce, "Ina wuni?" Bai ansa ba illa idanun shi da ya tsura mata yana ƙare mata kallon tsaf. Wai, wai kana kira na? Gani. Ya miƙe tsam yana cewa, "Biyo ni." Jiki a sanyaye ta biyo sa har gindin motar. Ya buɗe ya shiga, ya yi ƙasa da glass ɗin motar. Shiru, bai yi magana ba, kuma bai ce komai ba, sannan kuma bai wuce ba. Don haka ta fahimci shigowa yake son ta yi. Ta buɗe ta shiga ta zauna, kana ya ja. Ba ta tsaya a ko'ina ba sai a Idi Araba, daidai wani ruɓaɓɓen gida, ginin ƙasa, gaba ɗaya ginin babu siminti, da zallar ƙasa aka yi. Ya fito, ita ma ta fito tana biye da shi. Suka shiga gidan suka tsaya a tsakar gidan. Ya dube ta, kana ya ce, "Kin ga gidan nan?" Ta ce, "Eh, na gani." "Gidan waye?" "Gidan da za ki yi rayuwar aure da ni kenan." Ya ba ta amsa da haka. Ta ɗago ta sake dubansa ta ce, "Me za mu yi da wannan gidan? Da matsayinka da komai? Ka zaɓi rayuwa irin wannan muhallin? Gaskiya ni dai ba zan iya zama a nan eriyan ba. Bare ma wannan gidan, ka canza tunani." Ya numfasa ya ce, "Haka ne, ɗiyar Profesa, kamar ki ta fi ƙarfin zama a nan. Amma kar ki manta, ke ce kike buƙatar aurena, ba ni ba. Don haka muddin za ki rayu da ni, to a nan za ki zauna. Idan kin amince, a saka ranar a ƙarshen watan nan kamar yadda kuka buƙata. Idan baki amince ba, ki je ki sanar da iyayenki a fasa. Wallahi ba zan zauna ba. Aure kuma dole a ɗaura shi. Babu fashi. Zan faɗa wa mahaifina ya siya mana gida a duk eriyan da kake so. Amma nan wallahi ba zan iya zama ba. Ai sai na mutu. Gaba ɗaya unguwar ma wari yake. Ta ya ma zan fara rayuwa a nan?" Idanunta sun rufe, sai zuba maganganu take. Ya wuce ta ya shiga mota, ta fito tana cika tana batsewa. Ta buɗe ɗayan ɓangaren ta shiga. Bata gama zama ba ya figi motar da ƙarfi. Kamar sanda za su zo babu wanda ya ce wa ɗan uwansa komai. Har suka ƙaraso bakin ƙofar gidan. Ya tsaya ba tare da ya fito ba, sannan bai kashe motar ba. Tana fita ya ja motar da gudu. A nan zan dakata a madadin Aisha Bagudu. Ni Jidda Bagudu nake cewa ku kasance da ni a shiri na gaba.
Hausa Bakwai tashar al'umma a bar alfaharin.